Assalamu alaikum malam. Shin ko akwai wata gamammiyar addu'a wadda Allah Maɗaukakin Sarki zai bani abin da zan tafiyar da rayuwana a duniya domin in taimaki addini, sannan kuma ya kasance bayan na mutu ina da ambato na ƙwarai wanda ko da mutane za su ambace ni ya kasance ambaton kirki za su mun, sannan kuma daga ƙarshe in kasance daga cikin 'yan aljanna?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Kamar da kai tambaya, lalle akwai addu'a ga mammiya wadda ta haɗe duk waɗannan buƙatocin da ka yi ka ambata. Waton addu'ar annabin Allah, masoyin Allah, kuma uba na tauhidi, a uba ga annabawa, Annabi Ibrahim alaihi salam. In ba mu manta ba, a addu'o'inmu da suka gabata mun faɗi jerin gwano na addu'o'in da yake ta yi, kuma kafin addu'o'in nan duka sai ya yi tawassuli da sunayen Allah tsarkaka da sifofin shi maɗaukaka, wanda yana ɗaya daga cikin dalilai na karɓar addu'a. Mun gani a cikin suratu Baƙara, mun ga a cikin suratu Ali Imran da sauran surori duka addu'o'in Annabi Ibrahim wanda yake yi da 'ya'yan shi da zuri'a shi ga al'umma baki ɗaya. Har wa yau idan muka koma a suratu Shu'ara aya ta 83, za mu ga inda Annabi Ibrahim yake roƙon Allah, yake cewa rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidiqin fil akhirin waj'alni min warasati jannatin na'im. Yake cewa ya Ubangiji ka bani, ga yayi tawassuli da rububiyya, yake cewa ya Allah ka bani. Aka ce hab kalma ce wadda ake amfani wadda mutum ba wai dan kana da yanci ba ko kana da dama, a'a, idan aka baka alfarma ce aka yi ma, ya Allah kai min alfarma ta bani hukuman hukunci. Ashe ba laifi bane mutum ya roƙi Allah ya bashi mulki, matuƙar idan ya san wannan mulki zai wa Allah biyayya, zai taimaki addinin Allah. Sannan ya ce waje hukuman rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin, ya Allah ka riskar da ni da mutane wanda suke salihai. Wani irin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa lokacin da ya zo mutuwa, ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la, ya Allah ka sadar da ni da makwabtaka mafi ɗaukaka, mutanen kirki ya Allah, al'umma ta kirki ya Allah ka sadar da ni da su ya rabbul alamin Allah. Don haka annabi ma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana wannan addu'ar. Annabi Ibrahim ya ci gaba da cewa waj'al li lisana sidiqin fil akhirin, ya Allah ka sanya halshe na ya zamo waton abin ambato kuma da gaskiya, duk abin da na faɗa ya kasance gaskiya ne, mutanen da za su zo baya su ambace ne da kyakkyawan aiki. Ashe nan malamai suka ce kamar da Imamu Qurtubi ya kawo cewa lalle ba laifi mutum ya guraci cewa Allah ya sa a riƙa ambato ana faɗin cewa wane ya abin kirki, wane ya abin kirki, ko da ka wuce. Sannan Annabi Ibrahim ya ci gaba da cewa waja'alni min warasati jannatin na'im, ya Allah ka saka ni daga cikin masu gadon aljanna ta ni'ima, wato ka sanya ni muna cikin 'yan aljanna. Ku duba fa annabin Allah, annabi mai daraja ta biyu a cikin annabawa, sannan masoyin Allah wanda daga shi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka samu wannan daraja ta Khalilur Rahman. Amma duk da haka Annabi Ibrahim yana cewa ya Allah ka sanya ni cikin 'yan aljanna. Mun ga wannan addu'ar da Annabi Ibrahim yake yi, to ita ya kamata mu yi, wadda haɗaɗɗiyar gamammiyar addu'a ce wadda duk musulmi ya kamata ya saka ta a cikin wurdan shi na addu'a lokacin safe, lokacin marece, musamman wannan lokaci da muke na Ramadana na yawaita addu'a, mu kula da wannan addu'o'in na Annabi Ibrahim da sauran annabawa baki ɗaya. Kada mu manta aya ta 83 zuwa aya ta 85 a cikin suratu Shu'ara. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidiqin fil akhirin waj'alni min warasati jannatin na'im. Wannan ita ce addu'ar Annabi Ibrahim wadda ta haɗa duka wa'annan buƙatocin da ka ambata. Fatar Allah ya sa mu iya har da cewa ya ba mu ikon yi, ya kuma karɓa muna, ya biya muna buƙatocinmu.
Amin amin. Jazakumullahu khairan malam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.